Suka yi ba a ga watan ba? In suna gardama ba a ga watan ba, to mu tabbatar musu da dalilan an ga wata, kuma mun tabbatar da dalilanmu. In ko ba su tahowa mu yi magana da su, to a yi mubahala. Mu mu rance da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, watan sallah ya fita ranar Laraba. Su ko su rance billahi allazi la ilaha illa huwa, watan sallah bai fita ranar Laraba ba. Duk wanda ka iya tahowa ga mubahala ya zo. Mu muna rantsuwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, watan sallah ya fita Laraba, ya fita ranar Laraba. Kun ji rantsuwar da muka yi tsakani da Allah ko? To in akwai wanda ya isu cikin su ya hito ya yi wa rantsuwar cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, watan nan da muka magana na sallah wallahi bai hita ran Laraba ba. Ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum thumma nabtahil wa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. In muqabala ta buwaya, a zo a yi mubahala. In ko ba ku muqabala, ba ku mubahala, to ku kan bakin ku. Matsala ta fi ƙarfin ku. Wani mai surutu wai akan ya tabbatar da, kun ga hadisin da ya fara kawowa, shi ajali Jalingo. Hadisin da ya fara kawowa, hadisin as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas, ya kawo shi cikin rubutun shi ko bai kawo ba? Kuma wai abin da ya kaso ya tabbatar babu mai haɗin wata in ba sarki ba, shi ya kaso ya tabbatar. Shin cikin hadisin don Allah an ambaci sarki? Wa ambaci sarki cikin hadisin? Qur'ani da ya yi magana azumi, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatun min alhuda faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wagga ayan mancewa da ta yi da sarki. Allah ya mance da sarki, sai ya ce wanda ya shaidi wata yayi azumi. Shin Allah kure yayi? Shin mancewa Allah yayi da akwai sarki sai ya ce ayi? Jali Jalingo, ka faɗa mana abin da a cikin ayar ga. Shin Allah ya mance da maganar sarki na shi yasa ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu? Shin koko Allah bai san akwai sarkin ba? Kuma Allah bai san sharaɗi na sai sarki ya yarda ayi ba? Kayan uwa, shin sanarwar sarki ni an matsayinta? Shin izini na sarki ka ba su akwai azumi, ko ku sanar da ku ne don ku san lokacin azumi yayi? Sanarwa ce ko izini ne? Sanarwa ta. Yanzu ladanin masallacin ga gashi Malam Yunusa ko lokacin juma'a yayi sai tawaye ya zo ya kira ya kiya. Shin barin juma'a za mu yi? Muna sa wani ya kira mu yi sallah? An ce ya yi sanarwa an ga wata ya kiya, sai mu bar azumi ko mu bar sa wani ya sanarwa? Wallahi ba mu yi muku haka na addinin ga, wallahi da gaske muka yi, ba kera muka yi shi wa, wallahi ba kera mu addinin ga yake. Ladan ya ki kira, shi kenan sai a ce sallah ta faɗi ga masallata. Kuma wasu la'ata aka ce kai ladan ka yi kiran sallah, an ka sa shi aka wazzafa shi ga kiran sallah, sai a ce shi kenan in bai kiran sallah babu mai sallah. To sarki da sanarwa matsayin ladan yake mai kiran sallah. Faɗa muna na yake lokacin azumi yayi. In ya ƙi faɗi kuma mun san lokaci yayi, mun ga rana ta karkata, lokacin azhar yayi, ladan ya ƙi kira, ko ba a yi kira ba muna sallah ko ba mu yi, balle muna iya sa wani yayi ko. Don haka sarki in ya ƙi sanarwa, dama ba Ƙur'ani ya ce sai yayi ba, ba hadisi ya ce yayi ba. In ya ƙi sanarwa sai mu sa wani yayi kuma mu yi azumi. Ko ba mu saba ma Allah ba, mu saba manzo Allah ba. To yanzu hadisin ga da Jali Jalin da kawo hujja da shi, zan karanta muku hadisin.
Zan karanta shi insha Allah. As-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas. Da abin da an ma'ana annas, tunda an ce sadda mutane suke azumi ko, to su wane ne annasu ɗin nan? Duk za ku ji cikin magana ta yau. Ga akwai mai muku ruru nasu annasu annasu, to za ku ji abin da annasu daga magabatanmu na kirki, ba ga 'yan baya ba, magabata na ƙwarai su za ku ji wai annasu ɗin da a cikin hadisin da mi aka nuhi da shi yau mai sumun nasu. Shin taron yaro aka nuhi? Inna ridididi aka nuhi? Ganyen mutane aka nuhi? Ko akwai abin da ake nuhi da annasu ɗin nan ga fassarar magabata? Sai suka ce ai abin da ake nuhi da annasu a nan shine mafi yawan mutane. To babu inda Allah ya ce abi mafi yawan mutane. Duk Qur'ani babu inda an ce abi mafi yawan mutane. Kuma duk Qur'ani inda kuka ji an ambace yawan mutane ba alkhairi na za a jingina musu ba. Inda kun ji an ambaci kaɗan ne to su za a jingina mu alkhairi. Don haka annabi bai horo da abi mafi yawan mutane ga yau mai sumun nasu ka ce ai mafi yawan mutane aka mai, to annabi ba zai taɓa yin haka nan ba. Mutane suna kawo hujja da cewa ku yi azumi ran da mutane suke yi. To Al-Khattabi, wani babban malamin addini, Al-Khattabi ya ce abin da an ma'ana hadisin ga wato kure an ɗauke mu mutane shi ga duk abin da yake ana ijtihadi game da shi. In sun yi kure an ɗauke musu laihin kure. In dai ijtihadi na shiga ga matsala, to in mutane suka yi ijtihadi suka yi kure, an ɗauke musu laihin kure in ba su bi son rai ba. Kure an ɗauke masu. Misali, da mutane sun yi ijtihadi game da wata na azumi ba su ga watan azumi ba, jinjirin wata, da an ka fara azumi sun ka ci gaba da azumi ba su ga jinjirin watan Shawwal ba, suka doge suna azumi sai da sun kai azumi 30 ba su sha ruwa ba, sun yi azumi 30, sun cika adadin nan wanda annabi ya ce su cika, cewa fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30 yawman, in an ka ruhe muku wata ku yi ainihin cika kidan watan da ya gabace shi kai kwana 30. To sun yi haka nan ba su ga wata ba, sun kai kwana 30 suna azumi. Kun san abin da ya faru? Sannan ya bayyana gare su cewa watan gana azumi ko kwana 29 yayi. Allah sa kuna ganewa. An fara azumi, sun ci gaba da azumi, sun yi kwana 29 ba su ga wata ba, sun ɗauki na 30, sun yi kwana 30 suna azumi. Sai ni kenan ba sai shan ruwa ba, tunda da an yi kwana 30 an ƙare. To sai sun ka sha ruwa bayan sun yi azumi 30. Sannan ya bayyana gare su ashe watan ba kwana 30 ya yi ba, 29 ya yi. Sai sun ka ji inda an ka ga watan. Ba yau sun yi sallah ba, yau suna jiya suna da azumi 30, yau sun yi sallah. Sai sun ka ji labari wani gari cewa ai tun shekaran jiya ne ranar Laraba an ka ga wata, don haka an yi sallah tun ran Alamin. Su ko sun yi sallah yau ranar Juma'a, don su ko ba su ga wata ba, sun kai aiki da cika adadin wata. Sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Kaga ga sallar tasu akwai kuskure ciki. Don ni don bi ga wata sun kai sallah. Amma wannan kuskuren nasu abin yahewa ne, ba a kama su da shi. Azumin su yana nan lafiya lau, sallar su da suka yi ta tabbata, ba su da laihi, ba su da kuma aibi. Haka nan ga aikin hajji, da sun yi kuskure ranar Arfa sun kai tsayo Arfa kamin ranar Arfa, shi ma babu laihi gare su, ba za a ce su maida ba. Ranar Arfa su suna lissahin wata 9 ga wata, sun kai ranar Arfa, ashe 8 ga wata suka yi ranar Arfa din.
To wannan kuskuren da suka yi ba su da laihi game da shi. Shi annabi ka nuhi da cewa a saumu yawma yasumun nasu wal fitru yawma yuftirun nasu. Ran da sun kai azumin nan, ranar azumi kenan. Ran da suka yi sallan nan, duk da yake 31 na sun kai, 32 ne, wato ma'ana 2 ga wata na suka yi sallar su daidai take, azumin shan ruwan su daidai, ba su da laihi, ba su da aibi. Yawma yasumun nasu wal fitru yawma yuftirun nasu. Ran da mutane suka yi, ma'ana bisa ga ijtihadin da suka yi. To wannan kamar sauran hadisai ne, duk matsalar da ka buƙatar ijtihadi ana iya ijtihadi gare ta. To in an kai ijtihadi gare ta an kai kuskure, to Allah bai kama da wannan kuskure. Hadisi ya tabbata ingantacce cewa idan mai hukunci ya yi ijtihadi ga hukunci ga wata matsala, sai ya yi sawaba, ya yi daidai, yana da lada biyu. In ya yi kuskure yana da lada guda. To wanga hadisin abin da yake karantarwa kenan. Abu na ɗaya kenan. Don hadisin Khatabi ya kawo mai fassara guda biyar. Kun ga ita ce fassara ta farko ko? Duk abin da aka ijtihadi da shi, idan an kai ijtihadi aka yi kuskure, to babu laihi ga wanda ya ijtihadi, in dai babu son rai. Kun san shi ko ijtihadi ba abin son rai ko? Don magana cewa ba a yi wata ba, ita ba ijtihadi ba ce. Don gakka ce a'a, ijtihadi sarki ya sarki ilimi gare na ijtihadi. Mujtahidi ne. Mujtahid tafri'i ko mujtahid ta'sili. Cikin nau'o'in ijtihadi wanda sarki ya iya. Shi iyaka tai mallamai hisabi su a ijtihadi. In mallamai hisabi sun tabbatar yaren haihuwar wata ba yaren musulmi na ba gaba ɗai. Haihuwar wata ba yaren musulmi na ba. Yaren yan bid'a na. Ko ka taba ji ga bakin musulmi magana haihuwar wata? Salafan wa khalafan, cikin musulmi na ƙwarai magabata, ga wa ka taba jin labarin haihuwar wata? Ba yaren musulmi na ba. Yaren mallaman falaki ne. Yaren mallaman taurari ne. To an taba haihuwa babu uwa? To wa uwa wata wadda ka haihuwa dai? Faɗa mana wanda an haihuwa babu uwa, faɗa mana shi. In ka ce Annabi Adamu ba haihuwa ce aka yi ba, ai Allah bai ce an haife shi ba. Da Allah ya san samar da shi yayi, shi ya gina shi, da hannu ne Allah ya gina shi. Ai bai ce an haifi Annabi Adamu ba ko? To in Allah ya samar da wata da iko ne da ya samar da wata, sai ka ce haihuwar wata. To wacce haihuwar wata Allah ya ce ko kai ko annabi ko cikin annabawa an bace haihuwar wata? Mu sauƙi ka ce halitta wata, talitta wata, iyaka ka annan ka ce talitta wata. Don Allah ya tallaci Annabi Adamu ba tare da haihuwa ba. Allah ya sa an haihi Annabi Isa ba tare da uba ba, amma dai akwai uwa ko? To faɗi wanda aka haihuwa babu uwa. Don haka da mun ji kana magana haihuwa wata, mun tabbata jahili kai. Jahili ɗibgagge ɗaya ka magana haihuwa wata. Ba haihuwa wata ba, waƙa haihuwa tai? Allah bai mana magana haihuwa wata ba, annabi bai mana magana haihuwa wata ba, annabawan da suka gabata ba su yi magana haihuwa wata ba, magabata malaman sunna duk rubuce-rubucen su ba su yi magana haihuwa wata ba. Kai ka tahowa don ɗaya kana ɗan falaki, ɗan falaki. Kai mu mana magana wai haihuwa wata wai ba a yi shi ba. Kuma iyakar dalilin shi na rashin yarda da ganin wata wai ba a haihe shi ba. Kuma mallamai ne na ainihin kwamitin shi na ganin wata, duk in sun ga tashi magana cewa suka yi watan gari kaza za a haihe shi ƙarfe 4, gari kaza za a haihe shi ƙarfe 5, gari kaza za a haihe shi ƙarfe kaza. Iyakar surutun da suka yi mutane kenan. Kuma ba shi a gane shi. Kuma wallahi ramin ƙarya ɗan guntu ne. Wallahi ramin ƙarya bai zurfi. Kwagina mutane ƙarya wallahi roshewa take yi. Inna Allah ya qazu bil haqqi alal batil fa yadmughuhu fa idha huwa zahid.
Allah yana dunkule ƙarya, gaskiya ya jefa ta akan ƙarya, ita ƙaryar nan sai ta tamammake, ta wace, ta tarwace, fa iza huwa zahiqun, sai ga ƙarya yana halaka. Tun sadda aka gina ƙaryar ga, kullun cikin tarwacewa take. Kowace shekara sai sun wa mutane ƙarya, ba a ganin wata, ba a haihe shi ba, sai kuma Allah ya gwada mutane don ya nuna mutane ƙaryar su. Amma har yanzu mutane suna ruɗuwa da maganganun su saboda ruɗewa. Wani ya yi magana da ni daga Zaria, ya ce maganan nan ta magana ainihin ɗaukar azumi a saba ma sarki, da magana ganin wata, da magana ainihin sallah, suna so su tattauna da mu a kanta. Ki alhamdulillah, ƙoha buɗe take, su ta yi majalisar sarki, majalisar sarki ta ayyana su, ko aljani majalisar sarki ta ayyana mai muƙabala da shi, muna muƙabala da shi. Don mu nema mun kai ga majalisar sarkin cewa a haɗa mu muƙabala da mallamai ko. Wanda ya koma can yana kira mallaman Sokoto su yi muƙabala da mallamin nan. Ai ni ba malami ba ne ai. Da waɗanda zai kuta wai wani ko gawa ya yi karatu, karatun na yi ba ne a ce gawa na yi, ban yi karatun ba. Amma ku taho mu zauna. Haka an ka ce ma Albani bai da mallami, amma kuma ya gagari malaman hadisi na duniya baki ɗai. Amma kowane ɗan iska iya tashi, kowane sheda ne, za mu ce Albani ce barcewa da iska. Kowane ya tashi, Albani bai da mallami, bai da mallami, amma kuma gashi ya gagare su. To ce da suka ban da mallami, ban da mallami, na ɗauka ban da mallami. Amma ni karatun abban yi irin na su Albani ba, irin na su Ibn Abdul Wahhab ba, waɗanda aka cewa ba su da mallamai. To ni ban yi karatun ba ne har ai tunanin ban da mallami. Ni ban yi karatun ba. Ko da kuke takama kun yi karatun, kuna ganin wasu jahilai, muna cewa a taho a zauna. A taho a zauna. Ku taho. Majalisar da mun ka nema gare ta, majalisar sarki tana nan, kuma ku zo ku nema gare ta. Ta ayyana ku, ta yarda. Yau duniyar gamina na majalisar sarkin musulmi ka so kamar a ce an samu mai zama da mu. Akwai abin da majalisar sarkin musulmi ka so kamar shi? Don haka wallahi muna shirye mu yi muƙabala da, amma abin da ba mu yi da kai, ka taho kai ba kowa ba, kai ba a madadin kowa ba, ka ce za ka yi muƙabala da mu, in mun kashe kawa mun ka kasuwa, in an hujjace kawa an ka hujjace. Ya ce min ƙarƙashin ƙungiyar Izala ne yake, nace to in ƙungiyar Izala ta ayyana ka, in ƙungiyar Izala ta ayyana ku, ku taho ku yi muƙabala da mu, mun yarda akan ƙungiyar Izala za mu yi muƙabala da ku, don haka in mun kashe ku ƙungiyar Izala mun kasuwa, mun yarda. Ya ce a'a, ba ta ayyana shi ba. Don haka in ƙungiyar Izala ta ayyana su, in majalisar sarkin musulmi ta ayyana su, to mun yarda mu yi muƙabala da su. Amma ba a san kai wane ne ba, ba a san waɗanda abbe da kai ba, ba a san waɗanda kaka wa fatawa su karɓa ba, ko labarin ka ba aji, in ba irin wagga ta taso ba, ko sunan ka ba aji, ka zo ka ci ka bata mana lokaci. Amma kamar yadda kuka ji mun ce, in majalisar sarkin musulmi ta ayyana wani, ko da ina yake, mu yi muƙabala da shi a kanta, yana mai wakiltar majalisar sarki da mallamansu, to za mu yi muƙabala. Haka nan ƙungiyar Izala in ta ayyana wani ko wasu, a yi muƙabala da mu a kan ƙungiyar Izala, mun san wa mun ka hujjace, mun hujjace shi. Za mu yi muƙabala da shi akan ƙungiyar Izala. Don mu mun san abin kunya, wai ƙungiyar Izala ta yi magana an saba ma sarkin musulmi. Wannan akwai kunya ko babu? Wace ƙungiya ta fara raba masallatai da masallatai sarakuna ba Izala ba? A? Wa taɓa farawa, wa fara? Su sun ka fara. In yi masarki tawaye laihi na su sun ka fara yi. Duk garin da kun gani babu inda Izala ka sallah masallacin sarkin garin nan. Ko akwai? Zaria, masallacin Zaria na sarki, na yan Izala ka sallah. Masallacin masarautar Kano na yan Izala Kano ka sallah. Masallacin Sakkwato na yan Izala Sakkwato ka sallah na sarki. Masallacin Bello nan suka sallah.
Duk garuruwan da adda masallatai na gidan sarki, to 'yan izalan nan ba gidan sarkin suke sallah ba, nasu sun kai. Saba ma sarki na ko ba saba ma sarki ba? To mu adalai ko? Ibada ta yau da gobe sun karaba da sarki, bale idan ba da shekara da shekara. Idi daga shekara sai shekara. Don haka dalili ya jama'a, wannan kun ji ainihin abu na farko wanda mallamai sun ka fassara wanga hadisin da shi, su as-sawmu yawma yasumun nas, wal fidru yawma yufṭirun nas, wal adha yawma yudhhi nas. Ran da mutane suka yi, ko da bisa ga kuskure suka yi, to ita a ranar azumi, kuma ita a ranar sallar, kuma ita a ranar layyar, kuma ita a ranar arba, ko da bisa kuskure suka yi. Amma kuskure daban, son rai daban, don ku iya bambanta wannan. Kuskure, an yi dubin wata 29 ba a gani ba, an ka cika 30 don rashin gani, ba a gani ba, ba a ji labarin inda aka gani ba duk duniya. To in ka cika 30 ba kuskure ba, ba da gangaci ka yi ba. To in daga baya bayan ka yi 30 ka ji cewa ai gari kaza ko sun ga wata tun shekaran jiya, kai ka yi kuskure kenan, kuskure nan naka ba a kama ka da laifi shi. Kaga ba son rai na ba ko? Kuskure aka ce mishi, ba son rai ka bi ba. Amma ka bi son rai, gari kaza an ga wata, wallahi nan cikin Sokoto, jihar Sokoto ma ba Najeriya ba, wuraren da an ka ga wata sun fi wurare 50. Sun fi wuri 50. Garuruwan da aka ga wata nan cikin jihar Sokoto sun fi wuri 50. Kuma alhamdulillah addini na ci gaba, don muna da wuraren da an kai idi inda duk inda an kai to ba su saba yi ba. Mun samu wuraren da aka yi idi jihar Sokoto sun fi wurare 50. Idin sunna, ba idin sarki ba, ba idin bid'a ba, ta sunna ta 1 ga wata, 1 ga watan Shawwal. Muna da wurare sun fi wuri 50 a cikin jihar Sokoto inda aka yi idi ranar da annabi ya ce a yi, ranar 1 ga wata. Da'awa ta yi ko ba ta yi ba? Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya ƙara samu da'awar mu albarka. Ba dai ana ganewa ba, ko kai kutun kula kamar mi, wallahi dai alhamdulillah ana ganewa. Kuma wallahi ba ku sani ba, manya-manyan mutane wallahi da sun ka sha ruwa mun sani. Sun sha ruwa. Kara ɗaya sun ka ƙi tahowa idi ga su saba mai gida rai, ga su bata mai rai. Har waɗanda a cikin majalisar sun zo da takunkumin su ga baki, wallahi sai da sun ka sha ruwan su gida sun kai. Aka zo aka zauna majalisa. Ana kallo ne kallon wawa. Ana sha baki ka ba azumi aka yi. Wallahi sun sha ruwan su. Da yawan su. Akwai 'yan gidan sarkin waɗanda suka yi magana da wani ya cewa don Allah da an ce an ga wata da luko ya sanarwa ganin wata, don Allah ka kira ni ka faɗa ni. Kuma an kira shi a faɗa mai kuma ya sha ruwan shi. Kuma wallahi nan gaba ko matarka da ɗiyanta sai sun sha ruwa baka san sun sha ba. Ba dai gaskiya ta ba, gidan kowa sai ta shiga. Sunna gidan kowa sai ta shiga. Aqida ga da kuka gani gidan kowa sai ta shiga insha Allah. To abu na biyu, malam ya ce kuma daga cikin fasarar da an kai ma wanga hadisin wanda shi Jali Jalingo ya kawo, ishara ce cewa ba a azumin yawmu shakki. Yawmu shakki, an yi dubi watan Sha'aban ya kai kwana 29, za a wayi gari ranar 30, wannan yinin na ranar 30 shi aka ce yawmu shakki. To ishara ce ga cewa ba a azumin shi don ya zama ihtiyadan ga cewa an yi shi da matsayin watan Ramadan. Wakila fihi isharatun ila anna yawma shakki la yusamu ikhtiyadan wa inna ma yusamu yawma yasumu an-nas. As-sawmu yawma yasumu an-nas. Ana azumi ran da mutane kai. Yaushe mutane kai? Kuma su wane ne annasu din ya jama'a? Yawma yasumu an-nasu, wani yini ne an azumin mutane don Allah? Wani yini an azumin mutane?
1 ga watan mi? 1 ga watan Ramadana. To ran nan in wata ya hita, ran nan aka azumi, ba yawmu shakki ba. Kaga hadisin an fassara shi da hanin azumi yawmu shakki. Fassarar da ta biyu da malamai sun ka bashi kenan. Fassara ta biyu da malamai sun ka ba hadisin, ba a azumi yawmu shakki sai ran da mutane ka azumi. Yaushe mutane ka azumi? Ran da ainihin aka ce 1 ga watan Ramadan, ranan ne mutane ke azumi. Kun ji fassara ta biyu ya jama'a? Fassara ta uku aka ce, wato wakila fihi raddu ala man yaqulu inna man Arafa tulu al-fajr, tulu al-qamari bi taqdiri hisab al-manazili jaza lahu an yasuma bihi wa yuftira bihi wa duna man lam ya'lam. Kun ji fassara ta uku ko? Cewa raddi na ga waɗanda annan suna cewa wanda ya san da cewa wata ya hita, amma ba ta hanyar gani ba, ta hanyar hisabi, ta hanyar mallaman taurari, ta hanyar mallaman falaki, shi ya sani yana da wannan ilimi, to ya halitta gare shi yayi azumi. Waɗanda ka cewa haka nan suna hadisin kawa raddi. Don haka mallan hadisin raddi na akan ku. Wa huwa hujjatun alaikum laysa hujjatan lakum. Akan ku yaka hujja, ba gare ku ba, ba hujjar ku ba ne, hujjar mu ne. Mu da muka ce ba a azumi don hisabi, mallaman hisabi don tabbatar da mallaman hisabi sun tabbatar da wata ya hita, su ma cewa suka an haihi wata. To don mallaman hisabi sun tabbatar da haihuwa wata bai halitta maka kai azumi, kai da kake mallamin hisabi. Kun ji fasara ta uku ya jama'a? Ba a azumi saboda tabbatarwar mallaman hisabi. Kuma sunan masarautar Sokoto abin da suke so a yi azumi a yi sallah saboda tabbatarwar mallaman hisabi, mallaman taurari. Akwai wanda bai san haka ba? Mu muka kirkira wannan? Ai sarkin ne da kanshi, duk kun ga bidiyo ai, yake cewa daga Yabo an ce min an ga wata, nice bai yadda ba. Ku zo abin da sa nice bai yadda ba, don watan ba a haife shi ba. To yaren musulmi na wanga koko yaren yan bid'a na? Wai bai ce don watan ba a gane shi ba, bai ce don bai hita ba, ya ce wai don ba a haife shi ba. Yaren yan bid'a ne, yaren yahudanci ne, ba yaren musulmi na ba, cewa ba a haife wata ba. Wai shi da addalilin shi na cewa bai yarda da azumi ba. Na sha ba ku kissa lokacin yayi Gwandu yana shugaban kwamitin ganin wata. Allah ya sa an ga wata garuruwa daban-daban, kuma duk sun ba mu labarin ganin wata mutanen garuruwan. Sai mu kira limamin su na Ahlus Sunna namu da muka yarda da shi, kai an ce an ga wata garin nan naka, ka gaskiya ne? Yace eh, lalle gaskiya ne. Kira muna waɗanda suka ga watan. Ya kira su, mu yi magana da su, tsakaninku da Allah kun ga wata? Su ce eh. Kai liman ka yarda da wanga mutum? Ya ce wallahi ya yarda da su 100% tare ake addini da shi, kuma su 10 ko su huɗu ko su biyar su suna ga wata. Ya kamata mu yarda da wannan ganin ko bai kamata ba? To haka an ka tattaro waɗannan waɗanda sun ka ga watan, an ka zo da su majalisar sarkin musulmi. An ka kira 'yan kwamitin sarki na ganin wata, limammai da mallamai masu wa'azi da wasu sarakuna. Sun ka zaunar da su, su yi musu tambayoyi, kai ka ga wata, ku gari kaza ku taho, a yi musu tambayoyi, kun ga wata, dawa da waye ga wata, ni na gani, wane ya gani, wane ya gani, kaka ka gane shi, kaza da kaza. Sai su ce mun gamsu da ganin ku, ku tashi ku hita. A kira mutanen wani gari, haka aka yi ta kiran mutanen garuruwa. Da an ka gama aka ce to shi shugaban kwamitin ganin wata AA Gwandu ya ta ya faɗa ma sarkin musulmi cewa an ga wata. Yadda ya faɗa mai, ya ce shi bai da ba, don ba a haihi watan ba. Wato duk ƙarya suka yi, don ba a haihi watan ba. To mu ai annabin mu da an ka aiko muna, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibakum fitna Aw yusibakum azabun alim. Yusibahum azabun alim. An tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Da ayoyi da yawa masu kama da wannan. Wa sun kace mu bi? Manzon Allah. Kun taɓa ganin kalmar haihuwar wata ga bakin manzon Allah? Jama'a, duk hadisan da kuka karatu kaf, kun taɓa ganin inda bakin manzon Allah ya ambaci haihuwar wata? Sai a ce ilimi na wanda manzon Allah bai sani ba ko? To ina ruwanmu da shi tunda manzon Allah bai san shi ba? Babu buƙatar shi tunda manzon Allah bai san shi ba. In ko ka ce manzon Allah ya san shi, to faɗa mana hadisi guda tal inda annabi ya fito da baki ne ya faɗi haihuwa wata. Ya kalma haihuwa wata ɗaya, ka faɗa mana inda manzon Allah ya faɗi. Ba yaren musulmi na ba magana haihuwa wata. Abinda ai yaren musulmi ru'ya, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati fa in gumma alaikum fa akmilu al-iddata 30 yawman. Shi ai yaren manzon Allah, kuma shi ai yaren musulmi. Ku yi azumi saboda ganin wata, ku aji azumi saboda ganin wata. Eh, an ka ruhe muku wata ba ku gane shi ba, ku cika ƙida 30. Ba abin da manzo Allah ya azama kai ba. To manzo Allah ya san haihuwar wata aka yi misa bai yi muna magana haihuwar ba shi. Kuma al yawma akmaltu lakum dinakum, kuma addini ya cika kamin manzo Allah bar duniya. Ka yarda da haka? Ka yarda da addini ya cika kamin manzo Allah bar duniya? To manzo Allah ya bar duniya bai yi amfani da kalmar haihuwar wata ba, ko yayi? In yayi, ina hadisi? Kai bayan manzo Allah ya bar duniya da shekaru masu yawa ka zo kai mana magana haihuwar wata, wa akai da za mu saurara maka? Mu in kana so mu saurara maka, yi magana da manzon Allah ya yi ganin wata, shi muka saurara maka gare shi, amma ba haihuwar wata ba. Haihuwar wata ba yaren musulmi na ba, ba yaren Ahlus sunna na ba, ba yare ne na Ahlus sunna ba, yare ne na malaman falaki, yare ne na malaman taurari, yare ne na ainihin malaman hisabi. Musulmi ba su aiki da shi. Kuma kun sa abin da annan, wallahi idan aka ce Ahlus sunna, malaman addini salafan wa khalafan, sun yi ittifaki aiki da malaman hisabi, aiki da falaki, aiki da malaman taurari ga tabbatar da ganin, ga tabbatar da wata, faruwar shi da karewar shi. Wato duk malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa haram na, ba aiki da shi. Ban ɗaya ma kowa ba, tun daga sahabbai har zuwa yau, babu wanda ya yarda da a yi aiki da hisabi wajen tabbatar da wata, a yi aiki da malaman taurari wajen tabbatar da wata. Babu wanda ya yarda da haka nan. Ai Qur'ani ya tabbatar da abubuwa uku game da taurari go su kaɗai. Na farko, Allah ya sa taurari su zan kwalliya ga sama. Na biyu, Allah ya sa taurari su zan tsari ga ainihin shedannun da ka hawa suna satan maganar mala'iku, an ka sa bam ciki wanda ke halakar da su. Wannan yana cikin hikimar sa taurari. Na uku, don su zan alamomi ga masu tafiya, da alamomin da ake gane alƙibla, da alamomin da ake gane yankin dare, ina ake yanzu, rabin dare ake ko tsakiya ta yake, da sauransu. Waɗanga guda uku, duk wanda ya kunna wani ilimi ba waɗanga uku ba ga taurari, to ya kunno maka ne bala'i. Su kaɗai. Amma a gane cewa wata ya hita ta hanyar taurari, wannan ba gaskiya ba ne, ba aikin Ahlus sunna ba ne. Jama'a, kun ji wannan na uku ko? To bari mu je ga na huɗu. Na huɗu aka ce, wato wakila inna shahidal wahida idza ra'a al-hilala wa lam yahkum al-qadi bi shahadatihi anna hadha la yakunu sawman lahu kama lam yakun lin-nas sawman. Ina aka samu wannan? Ku sami Aunul Ma'budi sharhin Abi Dawuda. Aunul Ma'budi sharhin Abi Dawuda. Cewa mutum guda ya ga wata shi kaɗai tal, duk duniya ba a samu kowa ba in ba shi ba. Ya zo ya faɗa ma sarki, sarki bai karɓi shaida shi ba. Misa bai karɓi shaida shi ba? Saboda bai tabbata adalcin shi ba. To yadda mutane ba aza musu azumi ba, shi ma ba aza mai azumi ba. Amma wannan ra'ayin wasu mallamai na, ra'ayin wasu mallamai kuma sun kafi yawa cewa duk wanda ya ga wata da ido ne azumi ya zan dole akan shi, ko an karɓi gani ne ko ba karɓa ba.
To an ba hadisin wagga fassara, as-sawmu yawma yasumu nasu, ran da mutane suke azumi. Kenan ko da ka ga wata kai kadai, ba a karɓi ganin ka ba, ba a yadda ba, kai ba zai zama ranar azumi gare ka ba, kamar yadda bai zama ranar azumi ga sauran mutane ba. Amma wanga ra'ayin wasu malamai ne, ba ra'ayin dukkan malamai ba. Kuma waɗanda suka tayi akan saɓanin shi su ne jamhur. Kai ka yi azumi in ka gani da kanka, ko wacce ka yi azumi, ka yi azumi. Shi ya tabbata ga jamhurin malamai. Kun ji guda huɗu ko fassara ta huɗu? To bari ku ji fassara ta biyar. Fassara ta biyar, Khattabi ya ce abin da an ma'ana hadisin ga, wato ba da labari ne, innahu ikhbarun bi anna an-nasa yatahazzabuna ahzaban wa yukhalifuna al-hadaya an-nabawiyya, fa ta'ifatun yuqaddimuna as-sawma wal wuqufa bi Arfa wa ja'alu dhalika shi'ara lahum wa hum al-batiniyya. Annabi yana ba da labari ne abin da lokacin annabi din babu shi. Kun san annabi kan ba da labarin abin da bai zo ba kamin ya zo ko? Kun ga inda magana cewa haihuwar wata gaskiya ne, tun annabi bai zo ba ya kamata ya ba mu labarin shi kamin ya zo ko? Ba Allah annabi ba da labarin haihuwar sauka annabi Isa ba, kuma abin bai faru ba. Annabi ya ba da labarin Dujjal, kuma Dujjal din bai zo ba. Annabi ya ba da labarin Yajuju da Majuj, kuma ba su zo ba. Ashe inda magana haihuwar wata kuma da ana aiki da ita inda gaskiya ne, da annabi ko da ba a yi lokacin shi ba da ya ba mu labari don mu san da cewa abin zai zo. To abin bai faru lokacin annabi, kuma annabi bai ba mu labarin abin zai kasance ba, kuma babu abin da annabi bai faɗa muna ba in dai gaskiya ne. Sai mu ce magana haihuwar wata ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Annabin mu bai san da shi ba, in ya san da shi ko bai faɗa muna ba, in ko ya san da shi bai faɗa muna ba, ya ɓoye manzanci. Kun yarda annabi ya ɓoye manzanci? To amsar da zaka ba mu, shi wa annabi ya san da magana haihuwar wata? Malam, muna tambayar ka, annabi ya san da magana haihuwar wata? Ce i kuwa. In ka ce i, mu ce to don me annabi bai ba mu labari ba tun da ya ba mu labarin abin da zai faru har alkiyama? Misa annabi bai ba mu labari ba tun da ya san da shi? Akwai abin da annabi ya san da shi wanda bai faɗa muna ba? In ko ka ce a'a, annabi bai san da shi ba, wani ilimi na sabo, sai mu ce to tunda annabi bai san da shi ba, duk abin da annabi bai san da shi mu ba ruwan mu da shi. Mu yi daidai ko ba mu yi daidai ba? Ka ce annabi mu bai san da shi ba, mu ko babu ruwan mu da shi. Ko akwai ruwanku da abin da annabin ku bai sani ba? Kuna yarda da abin da annabin ku bai san da shi ba? Don haka duk amsar da zaka ba su a cikin biyu din ka ba mu, ce annabi ya san da shi. Mu tambaye ka ɓoyewa annabi yayi? In ka ce annabi ya ɓoye manzanci, mu buge maka haɓa, mu zo ma da hauru tukuna kamin ka walko mu yi magana da kai. Don in ka ce annabi ya ɓoye manzanci, zuban ma da hauru muka yi tukuna. Ko ka ce a'a, annabi bai san da shi ba, to duk abin da annabi bai san da shi ba, to bai ko zama addini har duniya ta tsaya. Sai mu ce to mu ba addinin mu ba ne ba, mu yarda da shi ba tunda annabi bai san da shi ba. Yace wato labari annabi ke badawa cewa mutane za su yi kashi-kashi, ya tahazzabuna ahzaban wa yukhalifuna al-hadaya an-nabawiyya, su saba ma karantarwa annabi. Wa da'ifatun yuqaddimuna as-sawma wal wuquf bi Arfa, wasu da'ifa, wasu jama'a sai su gabatar da azumi kamin ranar shi da tsayo Arfa kamin ranar ta, sai su yi tsayin Arfa ba ranar ta ba, sai su yi azumi ba ranar shi ba. Kuma sun sanya wannan ya dan baje gare su kamar shi a alamar su wadda a gane su da ita. Su wane ne a garan? Albatiniyya wa humul batiniyya, yan batiniyya. Yan batiniyya musulmi ne, ɓangarorin shi'a ne batiniyya. Su adda wagga aqida, su yi azumi kamin ranar azumi, kuma su yi Arfa kamin ranar Arfa. Kuma wannan ya zan sananne gare su, baɗiniya kenan. Amma Malam Jali Jalingo, sadda za ka kawo hadisin da don me kakkewa mutane wagga fassara don su gane gaskiya? Jalo Jalingo, misa kake fassara musu hadisi?
Kamar yadda magabata sun ga fassara. To mutane za su kasu kashi-kashi. Wa baqiya alal hadayin nabawi al firqatu allati la tazalu zahiratan alal haqqi fa hiya al murad bi lafz nas. Yace amma wasu jama'a za su wanzu akan karantarwa annabi. Duk da mutane sun rarraba, waɗanga su yi azumi kamin ranar azumi, su yi Arfa kamin ranar Arfa, waɗanga su jinkirta azumi daga ranar azumi, su yi Arfa bayan ranar Arfa. To akwai waɗanda su ko sun tsaya nan bisa ga bin karantarwa annabi, ba su azumi sai radda annabi ya ce ai, ba su Arfa sai ran da annabi ya ce ranar 9 ga wata, ba su azumi sai 1 ga watan Ramadan. Waɗannan jama'a su ne waɗanda Allah annabi ya yaba, la tazalu zahiratan alal haqqi hatta yati amrullahi wa hum kazalika. Ba su gushewa suna marinjaya akan gaskiya, suna riƙe da gaskiya har al'amarin Allah ya zo. To waɗanga da sun ka tsaya akan gaskiyar ga, fahiyal muradatu bi lafzin nasu, su ne ake nuhi da lafzin annasu ɗin nan. In kun ji an ce yau mai sumun nasu, to ko waɗanga na aka nuhi, waɗanda ba su gabatar da azumi kamin ranar shi, kuma ba su jinkirtar da azumi daga ranar shi, ba su gabatar da Arfa kamin ranar ta, ba su yin Arfa bayan ranar ta. Su ne waɗanda ka azumi ran da annabi ya ce a yi 1 ga watan Ramadana, suna yin idi su sha ruwa 1 ga watan Shawwal. To su ne annasu a nan. Kana ji jali Jalingo, annasu ɗin nan ba da fassarar ra'ayinka za ka yi ba. Ka ji waɗanda a annasu cikin hadisin, fassarar magabata na ƙwarai, yau mai sumun nasu su ne waɗanda masu hira da annabi ya ce. Kuma babu ruwanmu da yawansu, ba yawa ake magana ba. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka. Ka abin da aka ce ma jama'a wanda ya daidai da gaskiya ko da mutum guda ne. Don haka ga ku taɓa ruɗuwa da yawa. Umar Annabi Ibrahim ko inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi, shi kadai al'umma. Duk yawan mutanen duniya Allah bai kula da su ba, Allah ya ce shi a al'umma. Ina ruwan Allah da waɗancan mushrikai masu bautar gumaka? Ina ruwan Allah da su? Aure Allah ba jama'a ba ne. Kana ummatan qanitan lillahi, ya zama al'umma shi kadai kuma mai da'a ga Allah. Don hakan ga aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka. Kai nas jali Jalingo, abin da aka ce ma jama'a wanda yayi daidai da gaskiya, yayi daidai da sunna, wa in kunta wahdaka, ko da kai kadai kake. Abdullahi bin Mas'ud, ko kai dai kake, wallahi in ina akan sunnan manzon Allah ban bakin cikin in zo masallacin ga in ga mutum biyu. In su dai sun ga tsaya akan gaskiya, balle insha Allah ba za a samu wannan ba. Duk su yoye, in dai gaskiya ta yoye su, su yoye. Duk wanda gaskiya ka kora ta, a kore shi. A'a, abin da muka so don lukowa yana so ya rarraba kanun mutane. To me a amfani na in ba rarraba kanun mutane ba? Me a amfani na? Manzon Allah me ya isko mutane a kai? Ba jahiliya da bautar gumaka ba? Me yayi? Raba kawunan su ya jawo su zuwa ga addinin musulunci. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Irin yadda manzon Allah ya raba kawunan mutane, ya rabo su da shirka, ya rabo su da bautar gumaka, kan suna haɗe, haka an kai ta jifan manzon Allah, ya raba kawunan mutane, ya soki addinin uwaye da kakanni, ya wautar da mutane. To irin wannan na kai jahili kake so ka soke ni da shi cewa ina raba kawunan mutane. To wallahi ina son in raba kawunan mutane, amma waɗannan mutane waɗanda suka tattaru akan bid'a, wallahi sai na raba kawunan su. In dai taruwa akan bid'a na, sai na wace kanun. Insha Allah sai na wace kanun. Kuma ina so Allah taimaka ni ga duk wanda ya haɗa kai akan rashin gaskiya mu wace kanun. Ni a amfanin haɗin kai ba bisa gaskiya ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ai Qur'ani ya ce a haɗa kai gaba ɗaya. To in kuna son haɗin kai, wallahi mu mun kowa son a haɗa kai, amma akan alkitabu wa sunna, ba akan ra'ayin wani mutum ba. In kun yarda ku aji naku, mu mu aji namu, kowa ya aji nashi, mu haɗu tsakiya ga abin da ba mu musu ne, ku ba mu ku musu ne. Ni na alkitabu wa sunna, ku tawo mu haɗu a kansu. In dai da gaske kuka yi, ba ƙarya bace. In dai ba kalmatu haqqin yuradu bihal batil bace. Ka ambaci kalmar gaskiya amma ba manufar kenan ba.
To inda gaskiya kuka kuna son kan haɗin kan mutane, to a saki abubuwan da ba su da tushe ga Qur'ani da hadisi, a dawo bisa ga Qur'ani da hadisi. Mun yadda mu haɗa kai akan haka. Tun yashin so nawa ne ya huɗu ba ce wallahi masallacin ga namu, in ana so a mai da masallatan Sokoto su koma guda, a fashe gidaje masallacin Bello kowa ya dawo nan, amma kuma a ba kowa dama ya haɗu abin da ya dace. Wallahi mu mai yadda mu kashe masallacin mu, mu koma can masallacin Bello, in dai akan alkitabu suna za a dai. Amma in mun kai maka nasiha, ka dawo ga gaskiya in kai kure, sharadin mu da kai kenan. Amma kullum wasu ga motsa lukuwa bai bari ya haɗa kan mutane, wallahi wannan ba sunna bace, yana rarraba kawunan mutane. To waɗannan mutane ne raba kawunan su ba mutanen banza ba ne. Mutanen banza in ba raba kawunan su ne amfani na kai? Mutanen ƙwarai abba a so a raba kawunan su, waɗanda a bisa gami alkitabu was sunna, su abba a raba kawunan su. Amma raba kawunan mutanen da ba bisa ga alkitabu was sunna ba, shi as sunna, shi a daidai, shi a jihadi, shi a ƙoƙari, shi a aikin hankali, a raba kawunan duk waɗanda ba bisa ga alkitabu wa sunna ba. Kuma wannan shine aikin mu, shi a aikin manzo Allah, kuma shi a aikin mu, raba kawunan mutane, amma mutanen banza. Wai iyaka hujja su cewa a'a, ko da ba daidai yake ba, a zo a bi shi don a haɗa kawunan mutane. Kaga wa ga irin hauka, hauka ta ko hankali na ka ce ko mutum ba daidai yake ba a bi shi don ga a raba kawuna. Wai suna kawo hadisi da cewa ai Abdullahi bin Mas'ud ya bi Usman bin Affan an ka cika sallah a Mina. Kaga wanga shirme, kai mai shirme. Don Usman bin Affan ya yi ijtihadi, sai ijtihadi ce zama wajibi a bi. Abdullahi bin Mas'ud ijtihadi ne yayi, kuma sallar ƙasar wajibi ce ko rukhsa ce? Wasu malamai sun tayi ga rukhsa ce, wasu malamai suka tayi ga wajibi ce. To dan ya aje ya bi Usman bin Affan an cika sallah, shikenan shi ne zan dalili ga abu ko ya saba ma Alqur'ani da hadisi a bi ka akan haka nan? Wallahi ba mu bin kan muga, ba za mu bi ka ba akan haka, don ka san da wannan. Kuma ku masu wannan shirmen, wallahi dorar da mun ka haɗu da ku wurin muƙabala, wallahi ran nan ku za ku kare ta kanku, ba sai ma an ce muku ba, ku za ku kuskurantar da kanku. Don waga duk waga duk yayata wadda lokaci guda ake roshe ta, in sun kawo ta hadisin guda na manzo Allah, za mu samu buge musu kawuna da shi, mu watsar da al'amarin su. Hadisi guda wallahi ya ishe su, duk yaya gar suke yi. Wai Abdullahi bin Mas'ud ya ce an ka ce mai to ka ce kaza kaza, amma ga ka kabi an cika. Sai ce ba abin da yasa ne haka nan, rabuwan mutane sharri, al-ikhtilafu sharrun, al-ikhtilafu sharrun, al-ikhtilafu sharrun. To shi aka haɗawa da azumi wanda yake rukuni ɗaya daga cikin rukunan musulunci, sallar ƙasar dawa wasu sun ce wajibi, wasu sun ce rukuzawa. Ita za a haɗa da azumi da an rukunin musulunci guda, wani ya ce gasar da za a yi ya sa ra'ayi ne. Abdullahi bin Abbas, ya jama'a, Abubakar da Umar suna hanawa daga tamattu'i. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce tamattu'i shine sunna, har ma shi yana ganin tamattu'i wajibi ne. A walwale hajji in an kai harama ifradi, a mai da shi harama umra, a zo a yi umra, a warware, a yi halicci don a zama tamattu'i, don ya zama tamattu'i. Sai mutane sun ka ɗora ce ma Abdullahi dan Abbas, ai Abubakar ya hana tamattu'i, ai Umar ya hana tamattu'i. Sai ke cewa yushiku an tunzila alaikum hijaratu min as-sama, aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yace ko ya kusa a jeho ku da duwatsu daga sama. Yaushe naka ce muku annabi ya ce, ku ce min wai Abubakar da Umar? Duk cikin al'umma manzo Allah akwai kamar Abubakar? Manzo Allah da baki ne ya faɗa mahihici wannan al'umma Abubakar, mai bi mata Umar. To Abdullahi da Abbas ya yi komai sanin darajar su, amma ce wallahi in ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce min Abubakar da Umar sun ce, wallahi ya yi kusa a yi muku ruwan duwatsu daga sama.
A ce jama'a, in ana cewa annabi ya ce, wani ya ce Abubakar da Umar sun ce, to ina ta ga wanda an ka ce ma annabi ya ce, ya ce sarkin musulmi ya ce? Ka kesa kanka. Kai an ce ma annabi ya ce, kai ko ka ce sarkin musulmi ya ce. An ce in ana cewa annabi ya ce, a ce Abubakar da Umar sun ce, yana kusa a jeho duwatsu daga sama. Kai ko an ce maka annabi ya ce, ka ce sarkin musulmi ya ce. Ni a mako maka. Akwai hankali tare da kai? In dai an ka ce annabi ya ce, ba a kawo magana kowa. La qawla li ahadin ba'da qawli sahibi shari'a allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kai an ka ce magana annabi ta kowa ba a kawowa. Da an ce annabi ya ce, to magana ta kare. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ha? Eh, annabi ya ce qata al-jahizatu qawla kulli khatibin. An kai ƙarshe yan annabi ya ce, ya bawan Allah, da an ce annabi ya ce fa an kai ƙarshe fa. Ƙoli ne an ce annabi ya ce, an kai iyaka. Wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, to da an kai ga magana annabi an kai bango. Ba a yi gaba sai dai a yi baya. In ka yi gaba wallahi ka halaka. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku yadda ku gabata gaba ga Allah da manzon shi. Ga ku yadda magana ko aiki, ga ku yadda ku gabaci Allah da manzon Allah. Ba abi gaba ga manzon Allah sai dai abi baya ga manzon Allah. Ya jama'a, jama'a, ina hankalin mu yayi? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Ba su saba ma umarnin manzon Allah su ya tara ga fitina ta same su ko kuma wani azaba mai raɗaɗi ya same su a lahira. Shin wa duk wanga tahziri da Allah kai, duk wanga ba da tsoro, wai duk ba ku lura da shi ba ya jama'a? Wai har yanzu ba ku gane girman manzon Allah ba? Wai har yanzu manzon Allah yana da abokin jayayya gare ku? Har yanzu akwai wanda kuka gittawa ga maganar manzon Allah ku bar ta manzon Allah? Har yanzu ba ku san matsayin manzon Allah ba? Wane ne Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu? Wane na Allah ya ce ma haka na duk duniya ga? Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wa Allah ya ce ma haka nan banda manzon Allah? Ya mutane, ku yi hattara, wallahi ku yi hattara, hadari wallahi ba ku san hadarin abin da kuke ciki. Har ku daidaita manzon Allah da wani mutum. Wani mutum kuke so ku daidaita da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wai da sunan neman haɗin kan jama'a. Neman haɗin kan jama'a ba wai fa neman haɗin kan musulmi ba, neman haɗin kan jama'a. Shin wai shi manzon Allah da ya zo kan jama'a yana haɗe akan bautar gumaka, ba haka ya isko su ba? Suna bautar gumaka, suna bautar Lata da Uzza da Manata da sauran da sauransu. Manzon Allah ya ƙyale su don ya raba kansu. Kai mu zo nan kusa, Sheikh Usman bin Fode. Mutanen ƙasa ga yayi isko su. Akwai shugaba ai wannan lokaci ko babu shugaba lokacin Sheikh Usman? Ina Bawa, ina Bawa, ina Yunfa, ina Bawa Jangwarzo, ina Yunfa? Yau ba musulmi ba ne? Shugaba ne ko ba shugaba ba? Amma Shehu Usman ya mai tawaye. Ko ya bi shi? Kuma musulmi na kuma shugaba. Amma saboda yana mushriki sai mai tawaye, kamar yadda mutanen ku suke yanzu. Me ka nuna mana Bawa musulmi ne? Abdullahi yake cewa fajamma'a zuhurai ma'isha aihi yunfahum birima alal ima'i wa shamsu tadlu. Ku karanta Tazyinul Waraqat. Yace yunfansu fajamma'a zuhurai ma'isha aihi yunfahum, yunfansu shugabansu ya hada azhar da la'asar, ya hada magariba da isha'i lokacin rana tana hudowa, bai yi azhar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magarib ba, bai yi isha'i ba, sai lokacin da rana tana hudowa, saboda ɗaukar hankalin yaƙi tsakanin Shehu su Abdullahi da su. Musulmi na ko ba musulmi ba? Yana sallah ko? To sallah kaka raba ka da zama mushriki.
In sallah na raba ka da zama mushriki, ai da ya Shehu Usmanu bai yaƙo waɗanda. Saboda haka maganar wai a haɗa kawunan mutane ba ta taso ba, a haɗa kan mutane amma akan sunna. Akan mi? Akan sunna. ‘Yan bid'a kuma a yi ƙoƙarin raba kawunansu, shi as sunna. A tarwatsa su. Shi a aikin da Muhammadu bin Abdul Wahhab ya yi, ya tarwatsa ‘yan bid'a, ya jefa musu barkonon tsamiya, ya fitar da barkonon tsohuwa, ya firgita su, ya tada hankalinsu. Wayo mu Allah ya zo mana da sabon abu. Haka suka wa Ibn Abdul Wahhab. Haka suka wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, miyagun mallamai sun ka hada shi da sarakuna, an ka ɗauke shi aka kai gidan yari, a gidan yari ya mutu. Shekara kusan 2 yana gidan yari, sai Allah ya karɓi rayuwa, a gidan yari Allah ya karɓi rayuwa. Kun san mutuwar mallamin sunna. An ka fito da shi da gidan yari, an ka fito da gawa tai, aka zo aka yi mashi wanka, aka yi mai, an ka tayi masallacin Dimishka a yi mai sallah. Aka ce waɗanda suka haɗu a wajen sallar shi sun kai 200,000 minar rijali. Mutum 200,000, mutum 200,000. Mutum 200,000 cikin maza. Wa 15,000 minan nisa'i. Mata ma sun kai 15,000 waɗanda sun ka zo sallar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wani ya buga kowa ya ce, "Ah, haka jana'iza ahlus sunna take. Haka ahlus sunna jana'iza su take." Ana nan ana yi musu wulakanci, radda duk sun ka mutu za a gane cewa ashe su ne mutanen kirki. Wani bai ko so tahiya ba, Allah zai iza shi zo wajen jana'iza. Ba ku ganin jana'iza Idris Abdulaziz? Ba ku ganin jana'iza Albani na Zaria? Ba ku ganin jana'iza Malam Jafar Adam? Waɗannan jama'a ka san Allah ɗaya na gargaɗo su. Saboda tallafa ma sunnan manzon Allah don ɗaya a ƙarfafa da addini. Ba talla an kai ba, iyaka lokaci an gasa. Amma sai ga mutane suna tururuwa kamar ruwansu ake yi. Yace kuma wannan, wato, yace, wato, wa huwa al-muradu bi lafzin nasi. Wannan shine abin nuhi da lafazin mutane. An gane ko? Menene abin nuhi da lafazin mutane? Waɗanda sun ka tsaya bisa ga karantarwar manzo Allah. Da duk kun ka ji magabaci ya ambaci annasu, yana nuhin ba yoyon mutane ba, waɗanda suka tsaya akan sunan annabi. Magabata na kirki, in kuka ji sun ce annasu, kuma shi na akaliman nasu cikin hadisin da, suna nuhin waɗanda a bisa ga sunan annabi. Ba yoyo ba, taron yoyo ba, ba inna ridididi ba. Suwa abin nuhi da mutane a cikin wannan hadisi. Kuma sannan, wa hiya sawadul a'zam walau kana qalilatal adadi. Kuma su aka ce ma as-sawadul a'zam. In kun ka ji an ce alaikum bis sawadul a'zam, to waɗanda su as-sawadul a'zam. Waɗanda akan mi? Akan sunnan annabi. Walau kana qalilatal adadi, ko da adadin su bai da yawa, ko da yan kaɗan ne na, ba yawa Allah kula da shi ba. As-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas. To kun ji annasu din, waɗanda a bisa karantarwar manzon Allah su ne annasu, ba masu idi 2 ga wata ba, ba masu yin idi 2 ga wata ba, masu yin idi 1 ga wata da manzon Allah ya ce yayi, masu ɗauka azumi 1 ga watan Ramadan su ne a annasu a cikin hadisin ga. Su a annasu. Ishaq bin Rahawayh yake cewa, law sa'alta al-juhala man sawadul azam, qalu jama'atun nasi, wa la ya'lamuna anna al-jama'a alimun mutamassikun bi athari an-nabi wa tariqihi, faman kana ma'ahu wa tabi'ahu fa huwa al-jama'a, wa man khalafahu faqad taraka al-jama'a. Ishaq bin Abi Rahawayh cikin malaman sunna yake cewa da za ka tambayi jahilai, kun san dai jahilai, kowa dai an ka ce ma jahili ya san abin da jahili kuma abin ƙwarai na ba. Don ba ku taɓa jin an ce ga shugaban jahilai ba.
Kuma ya karɓa. An naɗa maka shugaban jahilai ka ce ka karɓa. Kun taɓa gani? Ashe jahilci ba abin ƙwarai na ba. To ya ce da za ka tambayi jahilai ka ce mani sawadul azam, wai suwa ne ake ce ma aswadul azam? Su jahilai kalu jama'atun nas, sai su ce jama'an mutane, mutane masu yawa. Wala ya'lamuna, alhalin ba sani ba, annal jama'ata, abin da ake ce ma jama'a, alimun mutamassikun bi asarin nabi, mallamin da ke riƙe da hadisin annabi. Kana ji? Alimun mutamassikun bi asarin nabiyyi, mallami da ke riƙe da hadisin annabi shine jama'a. Kuna ji ya jama'a? Wane ne jama'a? Alimun mutamassikun bi asarin nabi, malamin da ya riƙe hadisin annabi, ko a buga, ko a raya, ko a daka, ko a kashe, ko a bari, yana riƙe da hadisin annabi, shi aka ce ma jama'a. Mutamassikun bi asarin nabi wa dariqi, kuma yana biye da hanyar annabi. Faman kana ma'ahu wa tabi'ahu fa huwa jama'a, wanda a tare da shi kuma ya bi shi akan sunna, to shine jama'a. Don haka ku yanzu ku ne jama'a. Da ku da mallamin ku ya jagorance ka akwai hadisa annabi, ku a jama'a, ba taron yoyo ba, babu ruwan Allah da taron yoyo. Ku ne jama'a. Inna ridididi ba ruwan Allah da ita. Kuna jin wannan ya jama'a? Wala ya'lamuna anna al-jama'ata alimun mutamassikun bi athari an-nabi wa tariqihi, faman kana ma'ahu wa tabi'ahu fa huwa al-jama'a. Wanda a tare da mallamin nan da an riƙe da hadisin annabi kuma ya bi shi, to shine jama'a. In kana tare da shi, to ka shigo cikin jama'a. Amma wa man khalafahu faqad taraka al-jama'a. Wanda ya saba mishi, shina riƙe da hadisin annabi ka saba mai, faqad taraka al-jama'a. Wanda duk ya haka nan ya bar jama'a. Ga in ana magana akan jama'a ga sa kai. La tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan 'alal haqi. Wasu jama'a ba su gushewa suna tsaye akan gaskiya, suna nan har al'amarin Allah ya. La tashtami ummati ala dalala. Al'umma ta ba su taruwa akan bata. Al'umma annabi suna taruwa akan bata? Duk yadda an ka rikice, sai an samu wani wanda ya riƙe gaskiyar nan. Kuma wanda ya riƙe gaskiyar nan ko shi kada yake, Abdullahi ce shi a jama'a. Abdullahi bin Mas'ud shi a jama'a din. Babu ruwan Allah da yawa. Jama'a, kuna gane wannan? To Jalo Jalingo, ka ji hujjarka ta farko, muna biye da hujjojinka guda guda, duk sai mun rosa maka su. Kuma cikin hadisin da babu inda an kai maganar sarki. Bale ka ce wai ba a baka amsa ba ga hadisanka. To gashi yanzu hadisin ka na farko ga amsar shi. Baka fassara mu mutane shi ba. Da ka fassara mutane shi, da ka kada kanka. In ko kana iyawa, fassarorin gabiye da malaman sunna sun kai, don Allah ka yi su, ka sa a media, ka yi su ka jiya. Ka yi su mutane su jiya. In ba su zan hujja akan ka ba. Wallahi tallahi, abubuwan gana muke akan su, wallahi mu ba muna yi da wasa ba ne. Mu wallahi da gaske muka yi. Kuma za ka gane da gaske muka yi don ba mu bin kowa insha Allah akan ba da. Akan son ran wani ba mu lalata addinin mu. Wasu sun zo nan sun kai iskoni, suka ce suna so su yi hira da ni. Wasu 'yan jarida gidan rediyon Garkuwa. Na ce to sharaɗi gare ni, in kuka yi hira da ni ku tabbata za ku sa. Suka yi min alkawali za su sa. Yau kwana 3. Dama abin da suka ce min za su sa ran Juma'a 7:30 zuwa 8. Amma tun jiya da dare sai shi wanda ya zo hira da ni ya kira ni, ya ce malam, wallahi mun yi bakin ƙoƙarinmu har da manajanmu don mu tabbatar da cewa mun sa hiran nan, kuma duk sun saurara. Amma kuma sun fahimci akwai wani abu cikin kalmomin dan da sun gama hira da ni sai sun ka tai wurin sarkin yaƙin Gagi, don na yi ishara zuwa gare shi. Sun ce kuma duk abin da na faɗa musu game da sarkin yaƙin Gagi, shi ma ya faɗi haka. Mina na ni faɗa mai, na ce akwai shekarar da nan Mabera mun ka wata, mutanen Mabera sun je sun haɗa ma magajin Mabera, ya tura su wajen sarkin yaƙin Gagi uban ƙasa, ya kira majalisar sarkin musulmi, ba a ɗauka ba, ya rubuta saƙo ya tura, Ya gwada min saƙon da sarki ya turo mishi cewa ba yau aka dubin wata ba, sai gobe. Kuma duk ya faɗa musu haka. Sun tambaye ni, abin da suka tambaye ni, wai mi a hujjojin da muka dogara gare su game da saba ma sarki ga yin sallah ko azumi. Jama'a, kuna jin wannan? Dama tambayoyi uku sun kai min. Kuma alhamdulillah na ba da amsa tambayoyin guda uku. Na ce hujjanmu game da saba ma sarki in an ga wata, mu dai musulmi ne, kuma Allah ya halicce mu don mu bauta mai, kuma Allah ya aiko mana annabi da ya ce mai maɗa'a, shi ya aiko da addinin. To in annabi ya ce mana mu yi kaza, babu wanda ya isa ya ce mana mu yi kaza. Shi yasa in mun ka ji labarin ganin wata za mu yi idi. Ina muka samu labarin ganin wata? Ne faɗa mai Nijar an ga wata, wasu garu, wasu ƙasan sani, Afghanistan, Mali da sauransu, duk an ga wata. Kuma ganin watan duniya gari guda ya isa ma duk duniya gaba ɗaya. Gari guda in an ga wata ya isa ma duk duniya. Magana hadisin Kuraibu da suka magana, ba su gane hadisin ba ne. Wallahi ku zo mu karanta muku hadisin ku gane, ba ku gane hadisin Kuraibu ba. In dai kuna nuhin cewa abin nuhi kowa ya yi azumi da ganin ƙasarsu, to wallahi ba ku gane hadisin Kuraibu. In ko kuna ganin kun gane shi, to ku taho mu yi karatu ne da ku. Cewa Abdullahi dan Abbas bai yi aiki da ganin Sham ba, Mu'awiya da jama'ar shi bai yi aiki da ganin su ba, yayi ya ce sai sun gani ko sai sun cika 30. Kuna cewa wai wannan manufa ko wani mutanen gari su yi aiki da ganin su, wannan mutane na ka cewa haka nan, ba annabi ba. Likulli qadarin ru'ya, likulli baladin ru'ya. Wannan maganar mutane da ba maganar annabi ba. Annabi kan duk duniya, duk duniya, la tasumu hatta tarawhu wa la tubdiru hatta tarawhu. Kuma mutum guda in ya gani ya wakilci duk sauran musulmin duniya. Don ba annabi yana nuhin sai kowa ya gani da idon shi ba ne. In guda ya gani ya yi sama mutanen duniya baki ɗaya. Na sallah da na azumi duka. Kun san ba na sallah wasu na cewa sai ganin mutum biyu ba. To yanzu wanga ganin kai ma ana magana ganin mutum guda ko ganin mutum biyu, mu ganin mu garu ƙasa gaba ɗaya. Yanzu Nijar mutum biyu na suna ga wata ko mutum guda? Na bara jihohi takwas cikin jihohin Nijar, jihohi takwas ga Nijar, amma jiha shida suna ga wata. Sun ka tabbatar da azumi, sun ka tabbatar da sallah. Afghanistan sai mu ce duk ƙarya suka yi. Mali sai mu ce ƙarya suka yi. Akwai maganar wawaye, ai Nijar ba musulmin ƙwarai na ba, kaji wagga irin baka hauka. Ina Allah ya bambanta addinin ku da mutanen Nijar? Mutanen Nijar hasili ma sun yi ku don su ba su yi munahunci ba. In ka ga mutumin Nijar ya faɗi abu, bakin gaskiya kenan. Ku ko kun yi munahuci. Ku haɗi ga za gobe ku kare da. Don haka wannan magana banza ga cewa mutanen Nijar ba su san addini ba, ƙarya kuka, ku ne ba ku san addinin ba. Mu mun yarda da su, su sun yarda da mu. Muna tare da su a tahiya ta addini, muna tare da su, muna tare da su. Kuma wai a ce, kun san na sha baku misali, yanzu don Allah magana hankali ta, ka ce ka yarda da ganin watan mutumin Maiduguri, ka yarda da ganin watan mutumin Lagos, ka yarda da ganin watan mutumin Bauchi, mutumin Adamawa, a aji Saudiya nan cikin ƙasa. Amma baka yarda da ganin mutumin Nijar ba. Da Sokoto jama'a ba a yi kilomita 100 ba a hita Nijar da nan Sokoto. Amma tsakaninmu da Maiduguri ba ya yi kilomita 1000 an gace. Ya fi kilomita 1000 ko? Eh? Ya yi kilomita 1000 ko? To tsakaninmu da Kano ma, ko tsakaninmu da Kano bai kusan kilomita 1000 ba, balle zuwa Maiduguri. Ko bai yi ba dai kun san ya yi kilomita 500 ko tsakaninmu da Kano. To amma tsakaninmu da Nijar, Kwanni bai kai kilomita 100 ba.
Sai suka ce wani jahili sai ce to a dauloli na kowace daula. Maganar daula maganar Qur'ani ta ko ta hadisi? Wagga daula daban, wagga daula daban, wa raba? Raba musulunci na. To in ka ce dauloli na, to daular Saudiya guda ta da daular Najeriya? In ka ce daula ake bi. To missa aka yadda da ganin Saudiya azumin bana? Duk wanda ya ji labarin gani ne da Saudiya an ka ba da labarin ganin wata. Kuma an yi azumi ko? An yi daidai ko ba a yi daidai ba? In ka ce daular Nijar daban take da daular Najeriya, to daular Saudiya guda ce da daular Najeriya? In ka ce maganar dauloli jago, faɗa mana daular guda ta. Kai, ba maganar daula ba ce, maganar son rai ta. Kuma wallahi ba mu bin son ranka, mu bar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu bi son ranka. Don haka muna nan ga maganar mu, muna nan jali jalin ka ɗauko tawaga kaka taho mu zauna Sokoto a yi muƙabala. Abdul Jabbar da ya hito da da'awar shi Kano an ka zauna da shi. Don haka mu ma mun hito da da'awar mu a Sokoto, Sokoto za a zama da mu. Ku taho, mun shirya, wallahi mun shirya. Amma ku bi ƙa'idodi. Ku zo majalisar sarkin musulmi ta ayyana ku, ta yadda ku yi muƙabala da mu a madadinta, mu zo mu zauna da ku. Ko izalan ma ta ayyana ku, shugaban izala ya yi bayanin ku ya wakilta, ku taho mu yi muƙabala da ku, akan izala za mu muƙabala da ku. Amma mutum nawa kake wa fatawa su saurare ka? Mu mutum nawa ka saurare mu ga fatawa? Mu fatawar mu wallahi ta hurce Sokoto, ta hurce Kebbi, ta hurce Najeriya, har wata ƙasa fatawar mu ta shiga. Wa kai ta can? Allah ya kai ta. Wallahi Allah ya kai ta. Kun dai san bana ba mu yi idi da wuri ba ko? Mun ji gida. Ina hitowa sai a ce ni wallahi mutanen gari kaza don ce don Allah a jira su, ga sunan ta yi. Sai mu dan ƙara jira. Ai kai ka san taron da an kai masallacin idin ga ba ku gaskiya ba ne. Ka ga taro, kuma ka san taron nan taron Allah ne, taron jama'an manzon Allah ne, taron masu son gaskiya ne, masu kashe kuɗinsu daga wasu garuruwa su zo don su yi sallar idi, sunnar annabi. To ita izalat ba mu ne mun kai ta ba sadda tana izalat. Wallahi mu mun kai izala sadda tana izala. Don mu sadda mun kai izala don Allah aka yadda. Sadda ta zan kamfani na aka gana samun kuɗi aka ce an kore mu, mun ci doki ko. Ta riga ta zan kamfani, to mun bar musu. Yanzu kamfani da iyaka a zo wurin 'yan siyasa a yi ɗan ƙwairo, a ɗauki kuɗi a dunkula a basu. To tun da sun zan haka nan suka kore mu don sun ga an cimma ci, mun koru. Mun yi izala ta da tana izala, mun yi izala ta don Allah sadda tana izalar. Yanzu kuma ta zama izalatul faqri wa iqamatu naira. Mun sadda tana izalatul bid'a wa iqamatu sunna, sannan na mun kaida. Kuma ta ce izala la ta'ata liman lam yuti Allah wa rasulahu, ta ce izala na farko ko me amana shi? La ta'ata liman lam yuti Allah wa rasulahu, babu da'a ga duk wanda bai wa Allah da'a da manzon Allah, ba a yi mai da'a. Ba shi ta ce izala ba. Da mi sun kai amfani sun ka bar Sama'ila Idris? Ba cewa yayi zai yi maulidin ƙungiyar izala cika shekara 13 ba? Sun ka ce bid'a ya fito da ita, sun ka kore shi, suka ce sun aza tasu, sun ka rabu. Musa an ka raba izala. Ba shugaban izala sun ka baro ba, sun kai mai tawaye don ya ce zai yi bukin ƙungiya na izala. To kuma duk wanga abu kuma yanzu an baro mu da wata bid'a, kuma a zo a tusa mu cikin wata bid'a. Mu zo babu inda za mu yin bid'a sai ga maganar sallar azumi, sai ga maganar azumi a sa mu cikin bid'a. Wallahi izala ba za ku yi mana wannan ba. Mu mun ka tallata izala sadda tana izala. Wallahi duk waɗanda da kuke jin harshen su, wallahi sadda muka talla izala ba a san inda suke ba. Sadda muka yi talla izala ana shan wahala izala, wallahi duk masu harshen ga wallahi ba ku san inda suke ba lokacin. Wasu ma ba a san su ba sai da izala ta rabu biyu sannan an gaza su. To da mu za a gwada mai izala.
Wa tallata ta? Mu mun ka tallata ta. Mu muka ɗauki nauyin wahalar tallata ta. Mu mun ka sha wahala a kanta. Mun sha zama gidan yari, mun sha zama a gidajen wuraren 'yan sanda, babu inda ba mu zauna ba akan wa'azin Izala. Duk kun sani yayi. In ba duk inda kun ga wani ofis na 'yan sanda, in dai ba sabo ne 'yan shekaru kaɗan ba, wallahi mun zauna waɗannan wurin mun itikafi. Kowace caji ofis akan da'awar ta Izala. To yanzu sai ka dan dattaban kamfani kun ce kun kore mu, mun ci doki, mun ci doki. Mun ce wallahi ko izalar bid'a ta koma doki, da ita da shugabanninta na mulki, da shugabannin mallamanta, da shugabannin 'yan agajinta, da shugabannin zartarwata, wallahi in sun ka taru suna koma dawaki, duk muna yayyanke su mu ci nama. In kuna gardama, ku zan dawaki ku gani in ba mu yanka ku ba. Mun ci doki ba, mun ci doki ba, dokin wa mun ka ci? Namu mun ka ci, kuma ko gobe muna cin doki. In akwai wani wanda ya isa ya gwada muna haramcin shi, ya zo ya gwada muna. Allah shirye da mu, muna jiran ku, muna nan muna jiran ku, sai kun zo. Su Jalingo, sai kun zo, muna nan muna jira, muna nan muna jira, sai kun zo, maraba da ku. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معشر المسلمين، إن الناس يحتجون بحديث صومكم يوم يصوم الناس وفطركم يوم يفطر الناس. قال الخطابي في معنى الحديث: إن الخطأ مرفوع عن الناس فيما كان سبيله الاجتهاد، فلو أن قوما اجتهدوا فلم يروا الهلال إلا بعد 30 فلم يفطروا حتى استوفوا العدد، ثم ثبت عندهم أن الشهر كان 29، فإن صومهم وفطرهم ماض لا شيء عليهم من وزر أو عيب. وكذلك هذا في الحج، إذا أخطأوا يوم عرفة فإنه ليس عليهم إعادته. وقيل فيه إشارة إلى أن يوم الشك لا يصام احتياطا، وإنما يصوم يوم يصوم الناس. وقيل فيه الرد على من يقول إن من عرف طلوع القمر بتقدير حساب المنازل جاز له أن يصوم به ويفطر به دون من لم يعلم. هذا في تحفة الأحوذي. وقيل إن الشاهد الواحد إذا رأى الهلال فلم يحكم القاضي بشهادته إن هذا لا يكون صوما له كما لم يكن صوما للناس. وهذا في عون المعبود. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، قد قيل معنى الحديث إنه إخبار بأن الناس يتحزبون أحزابا ويخالفون الهدي النبوي، فطائفة يقدمون الصوم والوقوف بعرفة وجعلوا ذلك شعارا لهم، وهم الباطنية.
وبقي على الهدي النبوي الفرقة التي لا تزال ظاهرة على الحق، فهي المرادة بلفظ الناس في هذا الحديث، وهي السواد الأعظم ولو كانت قليلة العدد. قال إسحاق بن راهويه: لو سألت الجهال من السواد الأعظم قالوا جماعة الناس، ولا يعلمون أن الجماعة عالم متمسك بأثر النبي صلى الله عليه وسلم وطريقه، فمن كان معه وتبعه فهو الجماعة، ومن خالفه فقد ترك الجماعة. وهذا في إتحاف الجماعة بما جاء عن الفتن والملاهي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحم.